Ko yalla ya jama'a kuna lura kuwa, yau gashi al'adarmu an juya ta. Manyan abubba masu kyau da muke da su tun zamanin da yanzu an lalata. Tun zamanin da nasara sadda ya bayyana, sha'aninmu al'adarmu sun juye ta. Yau ka ga ga dangi da dangi ba sani, ba su san tsakani masu na da zumunta. ‘Ya'ya na yayye ko zuwa ƙanne a yau, sha'aninsu sai ka ga yanzu an bambanta. Wasu gasuwa da ƙani ka gansu gida guda, amma zumunci sun bi sun lalata. Amma haƙiƙa sai mu gode mutan jiya, su zamaninsu suna kula da zumunta. Ba su san su ce ga wane shi ne ɗansu ba, sun ɗauki ‘yan danginsu sun daidaita. In ‘yarsu ta yaji a da a gidan miji, tun kan aje bikonta sun maida ta. Ba sa gudun ka ganin a ce marashin kuɗi, a wajen irin wannan su kan fi zumunta. Wani ma a kowace shekara in an fito, ya ɗaura sirdi za shi sada zumunta. Ya ɗaura kaya, dukiya da abinci har tamkar ka ce maka za ya je ɗakinta. Amma idan ka tambaye shi a nan wajen, zai ce da kai ai za ni gun innata. Ka san tana aure a can ƙauye kaza, shi ne nake nema in je duba ta. Kuma in na je can zan biyo ƙauye kaza, domin a ƙauyen nan akwai ƙanwata. An ce ubanta da nawa sadda suke da rai, ba sa rabo sai dogari an kwanta. Ko da halin yaransu da ya zan daban, ba masu shashanci da haukan wauta, ba masu talla cikinsu ko yawon gari, aikinsu kullum sai zuwa makaranta. In sun ka taso, to gida kuwa za su zo, ka ji gani na komo gida ummata. Yau inda aiki sai ki bani je in yi. Yau malaminmu yana cikin murnata. Na haddace sura kaza aya kaza, in ma kina so umma sai in karanta. Ita ko tana ɗan umma na gode maka, ka yi ƙoƙari aurenka ni zan kyauta. Zan baka ƙur'ani in sai maka riguna, shi ko yana tsalle ina kin kyauta. Zan ƙara himma don in sauke nan da nan, kayan idan kin bani zan alkinta. A cikin dare manya su taru waje guda, kuma ga wuta a gabansu an hura ta. A wajen ake zancen zumuncin duniya, kuma ga zuma yaji ana lasa ta. Wayyo a sannan mu muna ‘yan ƙanƙana, ƙwaryar zuman nan mu muke ta siɗe ta.